Haka wannan shine abin da yafi ainihin wato dacewa. Sai wannan mai tambayar ranar nan da ya tambaya, shin mutum zai iya auren diyar matar shi idan ya rabu da matar sa ko kuma ta mutu? Malamai sun ce zai iya, ba su daga cikin wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta, kamar yadda ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa. Ba zai yi ba ne ka haɗa ya da kanwa lokaci ɗaya, amma idan kanwa ce ta mutu zaka iya auren ya, ko in ya ce ta mutu zaka iya auren kanwa. Haka in ka rabu da kanwa zaka iya auren ya, in ka rabu da ya zaka iya auren me ainihin wato kanwa, za a iya yin haka. To suka ce abin da ya halatta kanwar koyar shine abin da ya halatta yar iya ko ainihin wato yar kanwa. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Wannan yake cewa, don Allah ina jin ana cewa dukkan wanda yake tsananin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da ba shi da ainihin wato ko da baya yin wani aikin alheri, wannan azabar ranar tashin alkiyama Allah Maɗaukakin sarki zai tsare shi daga ita. To wannan yana tambayar da gaskiyar abun yake. To wannan shine tambayar da yake cewa yana tambaya akan wato ingancin cewa duk wanda yake tsananin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da ba shi da wani aikin alheri, azabar ranar tashin alkiyama ba za ta ainihin wato shafe shi ba. To shine yake tambayar me haƙiƙanin wannan magana. Wannan maganan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wataƙila hadisin da za a kafa hujja da shi mun karanta a nan, hadisin da wancan mutumin ya zo ya tambayi manzon Allah, ya ce masa mata sa'a, annabi ya ce mata wa ma a'atta laha, ya ce ma a'attu laha min kasarati siyamin wala sadaqatin wala sawmin walakinni uhibbu Allah wa rasulahu, sai dai ni ina son Allah da manzon Allah. Wancan baitin da wani malami yake cewa a fir rusuli man bil Hashimi yushabbahu, yanzu a cikin manzannin Allah wane ne wanda ya isa a kwatanta shi da bahashiman dangi? Shine annabi Muhammadu. Ai babu. Sai ya ce haramun alaihin narun qalbun ahabbahu, duk zuciyar da ta so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah ya haramta wuta ta ci wannan zuciyar. Sai ya ce rasulun karimun ma asaqattu rabbahu, manzo ne mai karamci wanda da dai bai taba saba wa ubangijin shi ba. Yace uiddu li ahwalil qiyamati hubbahu fa hasbi fali minhu malazun wa malja'u. To da ake cewa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai sannan yana da alamomi da alqadi a cikin ashifa ya kawo guda 10, wanda mun shayin muhadara a kansu, alamomin san manzon Allah guda 10. Duk wanda ya yi da'awar san annabi kaga ka rasa ɗaya daga cikin waɗannan alamomin, to a cikin da'awar shi akwai ƙarya a ciki. Busiri kuma yana cewa da'awa malam tuqam alaiha bayyinatun fa abna'uha adiya'u. Duk wata da'awa da za a yi ba hujja, da'awa ne kawai. Kuma shi da'awa kowa zai iya yi, amma kawo dalili fa shi yake da wahala. Dan haka annabi ya ce inda duk abin da mutum ya yi da'awa za a bashi, to yanzu wani zai zauna ne a waje, sai an tashi karatu sai kalli mota wani sai ce tashi ce, tunda za a bashi. Sai ya ce lakin albayyinata alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. To yanzu ka kalli motar can ka ce taka ce, ai babu ba ne mai wahala. To amma fa tabbatar da cewa motar taka ce shine bala'i. To wajen tabbatar wani nisa ba za ka fara gangancin cewa wannan motar taka ce ba, saboda ka san sai ka shirya za a je kotu, za a nemi ya aka yi, alkali zai ta tambaya. To tambayar nan fa ne ba ka so wajen tabbatar da cewa wannan fa motar ainihin wato taka ce. Shi yasa malamai suka ce idan aka kalli Qur'ani kaf ɗin shi daga bango zuwa bango gabaki ɗaya kaf, ba wata aya da ta taɓa cewa a so annabi, babu. Suka ce saboda me? Duk wani mutum da ake san shi a duniya zaka ga akwai dalilin da yasa ake san shi. Wani ana san shi ne saboda ya iya magana, wani ana san shi ne saboda yana da ilimi, wani ana san shi ne saboda yana da haƙuri, wani ana san shi ne saboda yana da kyauta, wani ana san shi ne saboda yana da gaskiya. To kowane mutum a duniya babu wanda wato kwalitin shi ya kai 100% akan kowace irin sifa daga cikin waɗannan sifofin kamar manzon Allah. To Allah tun da shi ya san zubin da ya ma annabi, ta yadda a ɗabi'ance mutumin da yake da gaskiya da riƙon amana da sanin ya kamata ya fi kowa kyau a ido. Da ka gan shi zaka ji ɗabi'a, zaka ji a ɗabi'ance ya kamata a su wannan mutumin.
Tunda ko Allah ya san zubin da ya ma annabin shi, sai bai ce a so shi ba, sai ya ce a bi shi. Shi yasa duk ayoyin Qur'ani cewa suke abu manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Saboda me? Yanzu mutaba'ar ce za ta gazgata cewa kai masoyin annabi ne kuma kin annabi ne. Shikenan. Saboda haka kuma duk wanda yake son annabi, ai annabi ya zo da sallah ko? To zai tashi ya sallah da gaske, kuma zai yi sallah irin ta annabi ba irin ta wani ba. To shine alaman kana son annabi. Amma ka ce kana son annabi aka ganka ko sallah ba ka yi, to yanzu a aikace ya nuna wannan ƙarya ne son annabin ka, domin wani malami yana cewa ta asir rasula wa anta taz'abu hubbahu hadha la amrun fil qiyas badi'u. Kana sabawa manzon Allah kuma kana rai cewa kana son manzon Allah. Yace na rantsi da Allah wannan abu ne ya saba ma hankali. Law kana hubbuka sadiqan la atatahu, inda san da kake wa manzon Allah da gaske ne da ka bi shi. Domin yadda Allah ya ajiye ka'ida shine duk mutumin da kake son shi to kuma baka saba masa akan abin da ya baka umarni. Da haka duk wanda ke son annabi so na gaske to bai sabawa manzon Allah cikin abin da ya bashi na me, na ainihin wato umarni. Kuma sahabbai sun aiwatar da son annabi a aikace, mun ga yadda ake ainihin wato san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa dole sai an koma gurin sa an koyo me san manzon Allah. Sahabbai da suka so annabi, san annabi ya hana su yin sallah da azumi da zakka, suka ce atin bal ma hasali ai su tare da shi suke, to da ba sai su ajiye ba. Saboda haka wannan maganan ba ainihin wato gaskiya ba ne. Allah ta'ala ya shirye da mu. Sannan wannan yake cewa wai saboda haka ka fassara akan cewa wa man fil ardi jami'an, mutum zai so ya fansar da, na fassara je wa man fil ardi jami'an summa yunji. Saboda haka a jiya da ne fassara na ce wato mutum zai yi ƙoƙarin neman fansa akan abin da da farko da ya so yi kaman attacking ne, to daga baya kuma sai ya koma cewa to yanzu dai yana neman ƙarin bayani akan wa man fil ardi jami'an summa yunjihi. Saboda abin da ya rubuta cewa saboda haka ka fassara shi akan cewa mutum zai so ya fansar da abin da ya mallaka baki ɗaya domin shi ya tsira da kuma shi ya tsira, kuma gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man fil ardi jami'an. Ina tambaya ne akan haƙiƙanin fassarar wa man fil ardi jami'an. To ai abin da muka faɗa maka ai haka yake ai, tunda Allah ya faɗa tun daga farko inda muka fara cewa man fil ardi jami'an ɗin nan, ayan cewa man fil ardi da duk wanda ke bayan ƙasa yayi, amma dan Allah ya cire shakka sai ya kawo taukidi sai ya ce jami'an, da duk wanda ke bayan ƙasa ga baki ɗaya, inda mutum za a yadda mallaka shi ne a ranan zai iya ɗauka ya bayar, kuma za a karɓa in ya bayar dan ya tsira daga azabar Allah a ranar, mutum zai yadda ya ɗauka ya ainihin wato bayar. Wannan shine fasarar Aisha. Yasa ga Ibnu Kasir nan ma kusa kusa, in ka iya karatu sai ka je ka ɗauka sai ka duba. Allah ya shirye da mu. Akara makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت.
Allah Maɗaukakin sarki, wannan sura ita ce suratu Takwir. Malamai suka ce at-takwir masdar ne na kawwara yukawwiru Takwir. Shi yasa can a cikin Riyadu Salihin Imam Nawawi a cikin muqaddimar shi yake faɗa cewa Allah shine mukawwirul layla a nan nahari, wanda yake shigar da ainihin wato dare cikin rana. Suka ce asalin at-takwir shine a shigar da abu cikin ainihin wato abu. Wannan sura ta ainihin wato Takwir tana da ayoyi 29. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon amfanuwa da abin da ke cikin wannan sura. Bayan bismillah, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa idan shamsu kuwirat. Ash-shamsu da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a wannan ayar, malamai suka ce kuwirat nan da Allah ta'ala ya ce idan shamsu kuwirat, Shine ainihin wato idan rana wato kuwirat, shine uzila dau'uha, idan aka gusar da ainihin wato hasken ranar, sannan aka shigar da sashinta cikin ainihin wato sashi, shine ainihin wato kuwirat. Idza jumi'a ba'du shamsi ila ba'di, idan aka tara sashen rana zuwa ga sashi, wato haskenta aka tafiyar da ainihin wato hasken, shine idza shamsu kuwirat. Babban malami na tafsiri Sheikh Muhammad Aminu Shanqiti a littafin shi Adwa'ul Bayan ya ce ikhtalafa fi ma'ana kuwirat. Malaman tafsiri sun ƙara wa juna ilimi akan ma'anan kuwirat har zuwa kusan maganganu guda 10. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya faɗa a hadisin da Hakim ya ruwaito, yake cewa man ahabba an yanzura ila alqiyami, wanda yake so ya kalli, ko man ahabba an yanzura ila yawmil qiyamati, wanda yake so ya kalli kaman ga ranar tashin alkiyama nan ta tashi, sai ya ce falyaqra idha shamsu kuwirat, to ya karanta wannan sura ta idha shamsu kuwirat. Ibn al-Jawzi a littafin shi Zadul Masir, shi kuma da ya tashi ya kawo maganganun huɗu na malamai cewa me ake nufi da idha shamsu kuwirat. Suka ce an yi magana guda huɗu. Na farko shine ablamat, idan ainihin wato wannan ranar da muke gani ta ainihin wato yi duhu. Wannan maganan Ibn Abbas da Farra'i suka faɗa wannan maganan, suka ce shine ainihin wato bi ma'ana idan shamsu kuwirat idza zahaba dawuha, idan haskenta ya riga ya ainihin wato tafi ta yi duhu. Kuma wannan shine maganar babban malami Katada da kuma ainihin wato Muqatil. Magana ta biyu suka ce idan shamsu kuwirat shine bi ma'ana idza zahabat, idan wannan ainihin wato ranar ta tafi aka tafiyar da ita. Wannan maganan daga Atsiya, daga Ibnu Abbas, Mujahid ma ya ƙara yin wannan magana. Wasu malamai suka ce idan shamsu kuwirat bi ma'anan kuwirat, idan aka guyirat aka kafe wannan ainihin wato ranar. Ibnu Abbas da Sa'id bin Jubair suka faɗi wannan magana. Bayan ya kawo wa'annan maganganun guda huɗu.